بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan uwa masu kallon Africa TV 3, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin nan mai tarin albarka, wato Sanin Allah. Shirin da muke tattauna da Sheikh Yusha Hanafi Jibril daga tarayyar Najeriya akan abubuwan da suka shafi yadda zan musulmi zai bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala ala basira, mutum ya san Allah ya kuma san hanyoyi da ya kamata ya bi domin ya bauta masa. Malam, muna sake maka maraba a cikin wannan shiri.
Malam Habib da masu kallo da sauranmu, ina muna marhaba lale. Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagora.
Na'am, amin. Malam, mun ɗauko bayani dalla-dalla, muka yi magana akan sanin Allah subhanahu wa ta'ala, mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala, muka zo muka yi magana akan siffofi na mala'iku da kuma alaƙar mala'iku da annabawa wanda suke ɗauko wahayi domin kawo ainihin annabawa. Muka yi magana akan wahayi, nau'o'in shi, kashe-kashen ainihin wahayi. Har muka zo wani gaba mai tarin albarka mai mahimmanci cikin manya-manyan wahayoyi, saƙonni na Allah subhanahu wa ta'ala wanda suka zo ainihin gidan duniya, wato littafin Allah Alƙur'ani mai girma. Sai nake tambaya malam, menene Alƙur'ani?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. Yan uwa masu kallo da sauran mu, ina jaddada mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'am, Alqur'ani kalamullah, magana Allah subhanahu wa ta'ala ce. Minhu bada'a wa ilaihi ya'ud, daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya fara, sannan kuma daga ƙarshen duniya za a ɗauki Ƙur'ani daga zukatan mutane ko kuma daga takardu ya tafi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana.
Malam, ka yi da kace kana kamar defining Alƙur'ani ya kace kalamullah.
Na'am, magana Allah.
Wato maganar Allah. Ana shin Allah na da magana, kuma shin za a ce misali maganar Allah cikin siffofin shi ko kuma cikin sunayen shi ne misali, ya za a bai bambance wannan?
Allah subhanahu wa ta'ala yana magana yanda ya so, lokacin da ya so. Kamar yadda ya zo cikin Ƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa wa kallama Allahu Musa taklima. Allah subhanahu wa ta'ala ya magana da Annabi Musa. Ma kana libasharin an yukallimahu Allahu illa wahyan. Istithna kenan, akwai magana amma ga yanda za a yi ta. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cewa man asdaqu min Allah hadithan wa man asdaqu min Allah qila. Wa yafi Allah kenan? Allah yana zance, Allah yana magana. Amma wannan sifa sifa ce ta zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Fi nafsul waqt kuma sifa ce fi'liya. Ma sifa ta zatin Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake tun azal yana magana kuma ba zai gushe yana magana ba. Amma sifa ce fi'iliya, yana yin ta yanda ya so, lokacin da ya so. To lokacin da ya so zai yi magana, kuma lokacin da ya so zai yi ba zai yi magana ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cewa magana Allah subhanahu wa ta'ala ba ta da iyaka, ba ta da ƙarshe. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Da a ce duka rafin duniya da muke da shi da koguna na duniya, da duk za a mai da su tawada, a ɗauki bishiyoyin duniya a mai da su alƙalumma, a ta rubuta magana Allah subhanahu wa ta'ala da ba ta ƙarewa. Kenan magana Allah subhanahu wa ta'ala ba ta da iyaka, ba ta da ƙarewa. Cikin maganganun Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa mana magana mai daraja, mai matsayi, wadda ta fi kowace matsayi a cikin maganganun Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan su masu matsayi ne, amma ya ba shi wani girma da matsayi da ɗaukaka wanda ya sha bamban ga dukkan wani abu, shine littafin Allah subhanahu wa ta'ala, Ƙur'ani, wanda muke gani, wanda mun faɗi cewa littafi ne mai albarka. Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace shi cewa mai albarka, ya nuna cewa yana da albarka, saboda Allah subhanahu wa ta'ala bai girmama abu sai abin da yake mai girma. Suna haka ya girmama Ƙur'ani, ya faɗi cewa mai albarka ne, ya faɗi cewa littafi ne wanda yake buwayayye, nadir, wanda babu irin shi. To kuma haka Ƙur'ani yake, kuma haka ya kamata musulmi ya ɗauki Ƙur'ani. A cikin Ƙur'ani, kamar yadda muke gani, akwai komai, komai da muke tsammani na shiriya da zai kai mu ga tudun mun tsira, ya kai mu ga tafarkin tsira na aljanna, akwai shi a cikin Ƙur'ani. Allah subhanahu ta'ala ya faɗa muna a cikin Ƙur'ani cewa Wato littafi ne wanda ya saukar da shi saboda mu fahimci abin da ke cikin shi, mu lura da abin da ke cikin shi. Kuma da ya saukar da ayar ƙarshe cewa ya cika mana addini, ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Kenan Qur'ani ya ƙunshi duk abin da muke buƙata na addini. Wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. A cikin Qur'ani aka saukar da wannan. Don haka duk wata shiriya da za mu nema to tana nan cikin Qur'ani. Kuma kamar yadda muka ambata cewa Allah subhanahu ta'ala da ya saukar da Annabi Adam ya ce zai saukar mashi da shiriya. To ya saukar ma kowane annabi da shiriya. Ƙarshe ya saukar wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wannan Qur'ani wanda yake shiriya ce. Akwai labarin waɗanda suka gabace mu a ciki da labarin waɗanda za su zo. Akwai shari'o'i da ake umurtar mu mu aiwatar. Akwai ban haƙuri da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ban haƙuri ne ga al'umman mu. Allah subhanahu ta'ala ya saukar da Alƙur'ani cikin hikima, wato a hankali yadda sahabbai suka haddace shi.
Malam, me hikimar saukar da Alƙur'ani to a yanke haka misali, kamar yadda manzon Allah ya an saukar da aya kaza a lokaci kaza, an saukar da sura kaza, kuma yadda malamai ke bayyana akwai ayoyi Makkiya da aka saukar da su a Makka. Me yasa Allah bai saukar da Alƙur'ani a killace ba gaba ɗayan shi, a ce misali ga Qur'ani an saukar wa mutane?
Na'am, wannan tambayan an yi ta a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke inkarin wa qalu nazzala alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Allah ya ce kadhalika nuthabbita bihi fu'adak. Farkon dalili da yasa aka yi hakan, an saukar da shi wani jiwan tathbit na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tabbatar da zuciyar shi, ɗora zuciyar shi
Tabbatar da zuciyar shi. Me ma'anar tabbatar da zuciyar shi? Cewa Allah subhanahu ta'ala yana tare da shi. Me ma'anar Allah subhanahu ta'ala yana tare da shi? Idan da za a saukan maka da saƙo gaba ɗaya tuli guda, wani abu ya samu yana nan ciki, sai ka je ka binciko ka ciro. Bai ɗaya da cewa ma'iyya ka gano ana tare da kai, cewa abu na faruwa da kai sai a saukar da aya cewa muna gani mun san abin da ke faruwa, ga magani.
Amin sallallahu. Allahu akbar, Allahu akbar.
To shine ma'ana lunuthabbita bihi fu'adak, tabbatar da zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da cewa Allah yana tare da shi. Shi yasa lokacin da wahayi ya yanke wani lokaci da Allah ya saukar da cewa wadduha, ce ma wadda aka rabbuka wa ma qala, baban kwana muka da ke, muna tare da ke.
Eh.
Amma dalilin yanke wahayi na wannan fatan yana da hikima. So don haka inda za a ce a yanke wahayi gaba ɗaya babu, dole za a shiga damuwa.
Na'am.
Amma sauko da shi lokaci bayan lokaci, ba ga lokacin hadisatul ifki ba, lokacin da aka ce munafikai suke kazafi ga Nana Aisha, sayyidatina Nana Aisha, cewa ta yi zina, Allah subhanahu ta'ala ya ɗauke wahayi na lokaci. Mansulam ya shiga damuwa, shi kunci, saboda ba bayani me yake faruwa, me hakikanin matsalar.
Ba dama yanke hukunci wahayi bai sauka.
Ba za a yanke hukunci wahayi bai sauka. To shi yasa saukar da Qur'ani lokaci bayan lokaci a hankali tathbit na zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ba shi haƙuri. Wani lokaci damuwa za ta zo ta sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai tsanani, sai a saukar da wata aya ko wata sura da akwai duk maganin damuwan nan. Ka dubi lokacin da Amul Huzn da muke karantawa, Amul Huzn, shekaran bakin ciki, lokacin da baffan manzon Allah sallallahu wanda ke bashi kariya ya zo ya rasu, wanda kuma kafin rasuwan shi kenan ana cikin wannan inda aka kewaye manzon Allah sallallahu da mutanen shi gaba ɗaya Banu Hashim, aka sanya su cikin wato wani takunkumi, ba a siya yawa, ba a siye, ba a siyar musu, ba a auratarwa gare su.
Na'am. Na'am. Sanction kamar da ake cewa.
Sannan Abu Talib ya zo ya rasu, sannan Khadija ta zo ta rasu,
Subhanallah.
cikin matar shi wadda take taimaka masa take ba shi kariya ta zo ta rasu a wannan lokacin Amul Huzn. Amma sai Allah ya saukar da wace sura? Suratu Yusuf.
Allahu akbar.
Suratu Yusuf, Allah subhanahu wa ta'ala, nahnu naqussu alayka ahsanal qasas.
Na'am.
Allah ya bashi labarin idan kana fama da 'yan uba da 'yan uwa na jini da suka sanya ka cikin wata takura, to an taɓa yin wani annabi kuma ga abun da ya faru da shi aka kisto, ga fitinun da ya faru suka da shi, sannan ga ƙarshe yadda Allah ya ɗaga shi darajar shi.
Tabbata na'am. La ilaha illallah.
Bushara ce zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi cewa kai haƙuri, zai ɗaga ka.
Kai ma ka yi haƙuri, Allah zai ɗaga ka.
Kuma haka Allah sallallahu alaihi ya ɗaga shi, ya zo ya yi ya zo ya mamaye wato Makka, ya zo ya zama Makka tana ƙarƙashin shi bayan abin da ya faru. To haka Allah subhanahu ta'ala yake saukar da kwanciyar hankali da natsuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko kenan daga cikin linuthabbita bihi fu'adak. Allah ya wata aya ce wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala muks. Mun rarraba shi ne saboda ka karanta shi ga mutane a hankali domin su iya Consuming, su iya riƙe shi, su iya haddace shi. Idan an saukar da wannan sun fahimci ayoyin nan, sun yi aiki da su, wani lokaci kuma a saukar da wasu ayoyi.
Na'am.
So don haka wannan hikima ce ta biyu.
To malam, kamar shi sa sahabbai suke faɗa cikin sahabbai cewa idan mutum ya koyi aya ɗaya baya koyan ta gaba sai ya ƙoƙarin aiwatar da wannan.
Na'am. Ƙwarai, haka suka yi, kuma haka suka yi, kamar yadda Abdurrahman Sulami yake cewa sahabban Musulun sun kasance suna koyar da mu ayoyi goma goma, idan muka yi mutum ya yi su ba zai tafi zuwa ga wasu, ya san ma'anonin su, ya san hukuncin su, ya yi kaza. To haka su ma suka koya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda wahayi. Sannan daga cikin hikimomi na wannan shine litahkuma bainan nasi bima araka Allah, hukunci zuwa ga mutane wato ga abin da Allah subhanahu ta'ala ya koyar da kai.
Na'am.
Hukuncin na kuma yana zuwa lokaci bayan lokaci, kaza ya faru ƙara kaza, sai Allah subhanahu ta'ala ya saukar da hukunci.
Mutum zai zo kawo ƙara gurin zai faru ce shugaba. Na'am.
To wannan duk yana cikin hikimomi na saukarwa. Kafin mu fita daga cikin hikimomi, sai abubuwa ko kuma waɗannan hikimomin suna da alaƙa da muhimman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ɗora mashi a Qur'ani.
Na'am.
Muhimman aikin da aka ɗora manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Qur'ani, an ce wa Qur'anan faqnahu litaqra'ahu 'ala nasi ala mukth.
Na'am.
Don haka karantawa mutane
Na'am.
a ɗaya daga cikin aikin abubuwan da wato aikin da aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mutane Qur'ani.
Na'am.
Sannan an ce kitabun anzalnahu ilayka liyadabbaru ayati.
Malam, kafin tadabburi ka magana cewa zai dinga karanta musu Alƙur'ani, kuma a baya can ka mana magana cewa inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Sako ne mai nauyi wanda aka saukar da shi gaba ɗaya mutane kila ba su.
Na'am, sako ne mai nauyi daga cikin hikimomi.
Eh, ana koya musu a hankali a hankali.
Ahsant, barakallahu fik. Don haka ana koya musu a hankali domin nauyin Qur'ani da nau'o'in abubuwan da suke cikin shi.
Na'am.
To don haka daga cikin abubuwan da musulun zai yi, sai koyar da mutane Qur'ani.
Na'am.
Daga ciki na biyu, liyadabbaru ayatihi, a koya mutane tadabburi, su dinga lura da Allah subhanahu ta'ala me yake so ya isar, wani sako yake so ya isar a cikin wannan.
Na'am. Na'am.
Liyadabbaru ayatihi, tadabburi ga ayoyin Allah subhanahu ta'ala.
Na'am.
Da yawa ayoyi suna wuce muna, idan ba tadabburi ba za mu gano me yasa Allah subhanahu ta'ala ya saukar da su ba. To tadabburi dole ne, don yana daga cikin maƙsudi, manufa shine lura da wai me Allah subhanahu ta'ala yake so ya ce.
Mm.
Akwai fassara daban, akwai tadabburi daban.
Na'am.
To fassara abu ne mai zan yi shi, tadabburi to daga ciki liyadabbaru ayati.
Malam, kafin ci gaba da maganar tadabburi za mu je hutar lokaci muna sha ruwa.
To Allah subhanahu ta'ala ya mana gamo da kata.
Amin ya Allah. Masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutun rabin lokaci mu sha ruwa, mu miƙe ƙafa, mu ɗan sarara, ku kakkaɓe kunnuwanku domin dawowa da ci gaba da sauraron wannan tattaunawa. Ku kasance lafiya, sai mun dawo.